Gwamnonin Najeriya ta yi kira ga mambobin ƙungiyar kan su fifita harkar ilimi a kasafin kuɗin jihohinsu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta jagoranci gudanar da taro domin wayar da kan al'umma kan ayyukansu tare da daƙile cin hanci da rashawa. Wasu matasa a jihar Zamfara sun gudanar da zanga-zanga domin nuna fushinsu kan matsalar tsaro da ke ƙara ƙamari a faɗin jihar. Ƙungiyar Musulman Duniya ta OIC ta yi Allah wadai kan hare-haren Isra'ila a zirin Gaza. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin labaran talabijin na gidan na wato barkanmu da haɗuwa a labaran gidan talabijin na Matashiya. A yau dai muna Alhamis, 4 ga watan Rabiu Thani bayan jirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 19 ga watan Oktoban shekarar 2023. Sunana Mubarak Hamza Adam, kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun labaran. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi kira ga 'ya'yan ƙungiyar da su yi dukkan mai yiwuwa wajen sanya kaso 15 ga harkokin ilimi a kasafin kuɗi na jihohinsu. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Kwara, Abdulrahman Abdulrazak, ne ya bayyana haka a wani taron haɗin gwiwa da aka shirya tsakanin ma'aikatar ilimi ta ƙasa da kuma ƙungiyar tallafawa ƙananan yara da ke ƙasar Amurka. Jagoran ƙungiyar gwamnonin na Najeriya, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa kuma gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde, ya ce lokaci yayi da za a cire dukkan wani son rai da siyasa a ɓangaren ilimi a Najeriya. Ya ce wajibi ne abu dukkan tsari na dokokin ƙungiyoyin ilimi a duniya, sannan 'yan uwansa gwamnoni su samar da kayayyaki a makarantu domin inganta harkokin koyo da koyarwa a faɗin Najeriya. Da yake nasa jawabin a wurin taron, ƙaramin ministan ilimi Dr. Yusuf Sununu ya ce waiwayar matsalolin ilimi da yi mata garan bawul wani al'amari ne da ya zama wajibi domin inganta rayuwar al'umma. A nan kuma wasu dandazon matasa a jihar Zamfara sun gudanar da zanga-zanga domin nuna ɓacin ransu akan yadda matsalar tsaro ke ƙara ƙamari a faɗin jihar. Matasan dai sun nuna baƙin cikinsu ga hukumomi kan yadda suka yi sakaci wajen barin 'yan ta'adda na ci gaba da yin kisa da garkuwa da mutane da kuma sauran matsaloli da suka mamaye faɗin jihar ta Zamfara. Wata cibiyar bincike kan al'amuran jama'a mai suna Tiyasar ta fitar da wani jawabi a ranar Laraba cewa a yayin zanga-zangar matasar sun rufe babbar hanyar Gusau zuwa Ƙauren Namoda. Haka zalika rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindiga sun sace mata da yawa daga ƙauyen Saka jiki, sannan suka ƙona gidaje da dama. Matasan sun yi kira ga hukumomi akan su yi dukkan mai yiwuwa domin shawo kan matsalar tsaro a faɗin jihar ta Zamfara. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon taya murna ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Yakubu Gowon bisa cikarsa shekaru 89. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale shine ya bayyana hakan a wani jawabi da ya fitar, inda sanarwa ke bayyana cewa shugaban ƙasar ya ce rayuwa da jagorancin da Gowon yayi wani babban abun farin ciki ne da ake amfana kuma ba za a taɓa mantawa da shi ba a tarihin Najeriya. Har ila yau shugaba Tinubu ya bayyana yunkurin Gowon na ƙirƙirar hanyoyin da za su tabbatar da tsaro a faɗin Najeriya a matsayin abin tunawa. Sannan ya ce ƙirƙirar sabbin jihohi na daga cikin manyan ayyukan ci gaba da gwamnatin Gowon ɗin ta samar. Tinubu ya ce samun shugaba mai ƙarancin shekaru da ya mulki Najeriya yayin da yake shekaru 32 kuma yanzu yake shekaru 89 a raye, hakan wani babban al'amari ne na godiyar Allah. Ya gode Gowon ɗin bisa yadda yake ba da shawara ga shugabanni a ciki da wajen ƙasar nan, inda ya ce hakan na daga abin da ya zamo masa babbar riba da martaba da kuma ƙosasshiyar lafiya. Masu kallo, kada ku sha'afa, kuna kallon waɗannan labarai ne daga nan gidan talabijin na Matashiya. Ku dakace mu, idan muka dawo labaran za su ɗora. To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano haɗin gwiwa da hukumar karfar ƙorafe-ƙorafe da cin hanci da rashawa sun gudanar da taron yini guda domin jaddada aikin hukumar tare da haɗa hannu da masu ruwa da tsaki don daƙile cin hanci a jihar.
An shirya taron ne da sauran hukumomin tsaro a Kano don duba rawar da za su taka ta yadda za a samu na wato ta yadda za a samu nasara a hukumar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Hussaini Gumel ya ce a shirye jami'an suke domin ganin an magance matsalar tsaro a faɗin jihar domin kare haƙƙin al'umma.
Ƙara samun wani azama ba za mu ci gaba da wannan aiki ba tare da duba baya ba. Haka kuma al'ummar jihar Kano za su ba mu goyon baya domin sun san cewar a shirye muke mu tabbatar da jama'a na jama'a ne, ƙasa na ƙasa ne. Wannan shine abin da anti-corruption take da ƙuduri. Za ku gani DPO, DPO duka da area kwamandojinmu duka suna nan da sauran agencies. Ba ƙaramar hikima ba ce wannan a zaure na public complaint and ya kira wannan taro a zo domin ya zama wani zaure ne da ya haɗa kan jami'an tsaro a wuri ɗaya, su kuma zauna tare da shi wannan kwamishin su fahimci ya za su yi su kawo ƙarshen wannan masifa da ta hana ci gaba ta kuma kawo ci baya, yadda ta hana gwamnati ta gudanar da abubuwan da take buƙata. To a yau ina tabbatar da cewa bayan da aka gama wannan taro da shawarce-shawarce da manyan mutane, wanda a ƙarshe muna sa ran a mai martaba sarkin Kano shi ma zai zo ya tofa yawu.
Kwamishinan ya ce a wannan lokaci jihar Kano za ta zama ta daban domin sake ɗaukar ɗamarar aiki na musamman ta yadda za a kawar da dukkanin cin hanci a faɗin jihar. A nasa jawabin, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi, ya ce wannan lokaci abin farin ciki ne, musamman yadda hukumar ta samu cikakkiyar dama daga kotu domin binciken badakalar gwamnatocin baya.
To alhamdulillah, wannan taro da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta shirya ya zo a kan gaba. Taro ne da yake da muhimmancin gaske domin a jiya-jiyan nan babban kotun ƙara ta jihar Kano ta yanke hukunci mai muhimmanci wanda ya ƙara tabbatar da dama da wannan hukuma take da ita na ta yi bincike akan duk wani ta'adi da aka yi da wata taɓargaza da aka yi, wata harka ta cin hanci da aka yi da dukiyar al'umma a jihar Kano. Don haka wannan taro na yau da wannan hukuma ta kira duka ƙwararru daga fanni daban-daban, daga jami'o'i, daga hukumomi na tsaro, domin a yi musayar ra'ayi, a yi musayar tunani, a zo a ƙara tsefe dabaru da ake da su domin yin nasara a wannan yaƙi da cin hanci. Wannan taro ne da yake daidai, kuma gwamnatin jihar Kano tana jin daɗi ƙwarai da aka kira wannan taro, kuma tana ba da dukkan goyon baya, ta ba da dukkan goyon baya domin wannan taro ya yi nasara, domin muna jin daɗi cewa yaƙi da ake da cin hanci, duka masu faɗa a ji a wannan ɓangare na yaƙi da cin hanci sun yarda cewa a jihar Kano ana yaƙi da cin hanci fiye da kowace jiha a Najeriya.
An gudanar da taron yau Alhamis a ɗakin taro na hukumar a Kano. Shugabannin masu ruwa da tsaki a harkar tsaro da dama sun halarci taron, wanda daga ciki har da turawan 'yan sanda da dama. Ƙungiyar Musulmi ta Duniya wato OIC a ranar Laraba ta yi Allah wadai da hare-haren da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a zirin Gaza. Ƙungiyar ta OIC dai ta soki lamirin tare da nuna rashin jin daɗin su ga ƙasashen da suke nuna goyon bayan su ga Isra'ilar a daidai wannan lokaci. A cikin wata sanarwa da ta fitar bayan kammala taron ministocin harkokin ƙasashen mambobinta, ƙungiyar ta kuma zargi harin kan wato harin da aka kai kan asibitin Al'ahali a ranar Talatar da ta gabata, wanda hakan ya yi sanadiyar rasuwar fiye da mutane 471. Su ma ƙasashen Larabawa suna ci gaba da nuna alhininsu tare da yin Allah wadai kan harin da Isra'ila ke ƙaddamarwa, wanda hakan ke haddasa asarar rayuka musamman na mata da ƙananan yara. Haka zalika ƙungiyar ta OIC ta soki lamirin Majalisar Ɗinkin Duniya saboda jan baki ta shiru ba tare da wata barazana ko tsawatarwa kan a daina yaƙin ba. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna a yau Alhamis ta tabbatar da kisan wata ɗaliba mai hidimar ƙasa mai suna Grace Chalya, wadda ba a kai ga gano wadda suka aikata kisan ba. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna, ASP Mansur Hassan ne ya tabbatar da hakan, Inda ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar CP Musa Yusuf Garba ya ba da umarnin faɗaɗa bincike domin gano waɗanda suka aikata wannan ta'asa na kisan 'yar hidimar ƙasar. Ita dai Chaliya 'yar hidimar ƙasa ce da ke gudanar da aikinta a jihar Kaduna, inda a ranar Laraba aka yi mata kisan gilla a lokacin da take gudanar da motsa jiki da sanyin safiya a unguwar Barnawa da ke kudancin jihar ta Kaduna. Abokan karatunta da makusantan mamaciyar na ci gaba da nuna alhini da jimami na rashin ƙawarta su, inda suke ta yin rubuce-rubuce a shafin sada zumunta. Har ila yau, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ASP Mansur Hassan, yayin da yake tabbatar da al'amarin, ya bayyana cewa rasuwar 'yan hidimar ƙasar wani babban al'amari ne na jimami da kaduwa. A nan kuma, wani jami'in gidan ajiya da gyaran hali ya rasa ransa a yayin wani hari da 'yan bindiga suka kai a gidan yarin Apokan da ke Kalaba, babban birnin jihar Rivers, a daren ranar Laraba. Mai magana da yawun hukumar a jihar Cross River, Afan Etim, shine ya bayyana hakan a yayin ganawarsa da manema labarai a yau Alhamis. Ya bayyana cewa 'yan bindigar sun buɗe wuta ne ga jami'an tsaro na kota kwana waɗanda ke tsaron wasu muhimman kayayyaki da aka adana waɗanda suke mallakar gidan yarin. Sai dai ya tabbatar da cewa babu wani mutum da aka tsare da shi, wato babu wani mutum da ake tsare da shi da ya samu tserewa a yayin harin. A yayin musayar wutar da aka yi a tsakaninsu da jami'an tsaron na gidan yarin, hakan ya haddasa sanadiyar rasuwar jami'in hukumar mai mukamin sufurtanda. Sai dai ya tabbatar da cewa babu wani mutumin da ake tsare da shi da ya samu tserewa a yayin harin. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa a yayin fafatawa tsakanin 'yan bindigar da jami'an tsaro, wata mata tare da 'ya'yanta shida waɗanda harsashin bindiga da hayaƙi ya shafa an garzaya da su asibitin soji da ke Kalaba domin ceto rayuwarsu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai a madadin sashen labarai na gidan talabijin na Matashiya da wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai wadda ta sada ni da ku Mas'uda Abdullahi. Sunana Mubarak Hamza Adam nake cewa mu huta lafiya.